A labari ne da ɗumi-ɗuminsa, Emmanuel Macron, wato shugaban ƙasar Afirka, ya shigo da wata sabuwar dabara da yake so ya yi wa AES saboda mutanen da suke mulka su juya musu baya. Kafin mu shiga, za mu so ku yi mana fartaje ɗin wannan bidiyo, za kuma mu so ku yi mana like saboda irin abun da za mu faɗa ya shiga duniya, duniya ta ji a YouTube. To dole sai kun yi like, sannan waɗanda ma ba su ji ba za su ji wannan bidiyo. A lallai shugaban ƙasar wato Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ya kamata a bar ƙasashen ƙungiyar wato Alliance Française, wato AES kenan, su tsara makomarsu da kansu ba tare da katsalandan ba daga ƙasar waje. To kai daga jin wannan kasancewa wani sabon munafurci ne da kuma sabon dai wani abu da ake so a cimma. Inda ya ƙara cewa wato Faransa ta fahimci cewa ƙasashen AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, sun zaɓi wata sabuwar hanya ta siyasa da tsaro domin tafiyar da al'amuransu. Kaji kuma inda ya ƙara dagula abin, kai daga ji ka san akwai wata ƙullalliya. Inda ya kuma sake cewa, ya kuma bayyana cewa duk da bambance-bambancen ra'ayi tsakanin Faransa da gwamnatin wato ƙasashen nan, yana ganin da ya dace a mutunta zaɓin da suka yi game da makomar yankinsu da kuma tsarin da suke so su bi. Sai dai kuma Macron ya ci gaba da magana kan tsohon wato shugaban Nijar, wato Muhammad Bazoum. Kaji a nan da yana so a fito da Bazoum ne ba don komai ba saboda a sake cimma wannan yarjejeniyar da suka yi. Ka san ai a lokacin Bazoum ne ya samu haɗin kai da kuma Bazoum suke ta aikata abubuwan da suke so. Inda ya bayyana cewa ya ci gaba a tsare kuma ya kamata a sake shi saboda wannan abun kunya ne ga yankin. A lalle a cewarsa Bazoum mutum ne mai mutunci kuma ya kamata a nemo mafita cikin mutunci da girmamawa dangane da halin da yake ciki. Wato tun bayan juyin wato mulkin sojoji da suka yi a Nijar a shekarar 2023, Bazoum ke tsare tare da iyalansa, lamarin da ya jawo martani daga ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyin ƙasa. So kaji ya fito fili yana so a sakar masa Bazoum ne su ƙara dagula abubuwa. To menene ra'ayinku dai? Ku rubuta mana a comment section. Ra'ayinku zai matuƙar amfani a wannan abu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.